Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da saduwa a karo na tara a cikin wannan shiri na musamman, kurakuran mata a aikin haji. Zaman da ya gabata mun koro jerin gwanon kurakuran da mata sukan iya fadawa a matsayin su na mahajjata ko masu yin ibadar umra lokacin da suke gudanar da ibadar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora mu ci gaba. Idan an lura, muna tafe daki-daki yadda wannan ibada take gudana, haka muke zayyano irin wannan kurakurai da aka iya fadawa a ciki. Yanzu abin da yake a gaba shine, kamar muƙaddara mahajjaciya ta gama yin ibadar sa'ayi, abin da yake gaba shine yanke gashi. Akwai kurakurai da mata sukan iya fadawa lokacin da suke zo gudanar da wannan ibada ta yanke gashi. Na farko, sakaci. Wasu sukan yi sakaci wurin yanke gashinsu, sai a ɗauka cewa to bari za mu koma masauki, idan muka koma masauki sai za mu yanke. To daga nan shikenan sai a sha'afa. Wata sai ta koma ta yi wanka, ta sanya turare, ta zauna ta yi tana hirarta ma, wata ma daga nan shikenan shauni har a kwana. Sannan sai daga baya ta tuna cewa bata yanke wannan gashi nata ba. Kin gani, kin faɗa cikin kuskure. Da haka abin da ake so shine da zaran kin samu dama, idan kin gama sa'ayi, to ki gabatar da wannan ibada ta yanke gashi, domin sai kin yi ta ne sannan za ki samu tahalluli daga ihramin ki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wal yuqassir wal yuhallil, sai an yanke gashi sannan sai a samu tahallul. Abu na biyu shine wasu matan sukan ɗauka cewa in an ce za a yanke gashin nan qadral unmula, ma'ana kwatankwacin wannan gaba ta wannan ɗan yatsa gabar sama, to sai su ɗauka wai gaba ɗaya gashin kowanne sai an bi kowane ɓangare sai an yanke wannan qadral unmula ɗin. A'a, abin da ake so shine za ki tattare gashin ki wuri guda, ki yanke gwargwadon haka ɗin, ko da kuwa da kitso ne a kanki, idan kika tattare za ki yanke gwargwadon wannan ita al'unmula ɗin. Kuma idan kika yi shi kenan ya wadatar, ba sai kin yanke daga gaba, kin yi daga baya, kin yi daga gefe, kin yi daga kaza ba. Wannan ba abin nan ba ne ba. Abu na gaba cikin kurakurai shine wasu suna ɗauka kamar idan suka gama wannan ibada ta sa'ayi, to take yanki a nan a haramin lallai zaki cire gashin. Sai kiga wasu matan sun tsaya sun gama sa'ayi a gurin Marwa, sai a zo a buɗe gashi ana yankewa. Wasu a wannan zai bayi zuwa ga bayyanar da al'aurarsu, domin gashin ki al'aurar ki ne, ki fito da shi, wata tana yanke miki ko ke kina yankewa, kina ƙoƙarin ɗaukan yanda maza wasu za ki gani suna yi a wannan gurin. To wannan kuskure ne. Kamar yanda wasu kuma za ki ga in suka yanke ɗin gurin yadawa sai a yadda shi a cikin harami ko wani abu, gurin duk sai zamanto da ƙazanta, babu girmama daraja ta masallaci a nan. Abin da ake so in za kin tashi yankewa, ki yanke a cikin sutura inda ba za ki bayyanar da gashin ki a waje ba saboda maza da suke gurin. Sannan kuma ki ƙoƙarin kar ya zamanto kin na cikin waɗanda ba su kiyaye alfarmar wannan guri mai daraja mai kima ba. To idan mace ta yi wannan shikenan ta samu tahallul a matsayin wadda ta sauke umra. Idan kuwa aikin hajji ne, to yanzu ta sauke umarta, za ta jira zuwa 8 ga wata, kuma za a ɗauki niyya a fita gadan-gadan aikin haji, ma'ana zuwa Mina. Yau tarwiya, ma'ana ranar 8 ga watan Zulhijja da za a fita aiki, akwai kurakuran da akan iya faɗawa su ma a wannan rana. Na farko shine wasu suna ɗaukan cewa idan an ce za a fita aikin haji to sai an zo harami nan Ka'aba sannan wai a ɗauki niyya sannan a tafi Mina. A'a, a duk inda kike a masaukinki, abinda zaki shirya waki, ki ɗauki kayan bukatunki, ki abinda zaki, ki wanka, ki kaza, ki sa kayan da kike so ki ihrami da su, shikenan ki ƙulla niyya ki shiga kabarbari da talbiya. Ba lallai sai kin je harami. In kin je harami yayi, in kin yi daga masauki shi ma yayi. Na biyu, ɗaukan da ake yi lallai sai an sa sabon kaya a wannan ranar 8 ga wata ɗin. Wasu sai su ce in sun yi ihrami da wasu kayan sun gudanar da umra, to ba za su maimaita su ba lokacin da aka zo za a fita yawon tarwiya. Wannan ba sharaɗi ba ne. Abin da dai ake so ki yi da kaya mai tsafta, kaya mai sutura. In sabo ne yayi, in ma ba sabo ba ne ba yayi, kawai zai zamanto a cikin tsafta. Abu na gaba shine shagaltuwa da wasu matan suke da rashin yin talbiya, musamman idan an je Mina a wannan rana, sai kawai a kwanta a yi ta bacci ko a yi ta hira ko yawace yawace daga wannan tanti zuwa wancan, tana neman ƙawarta, tana neman wa. A'a, a nutsu a wannan rana a yawaita yin talbiya domin dai a samu a Fara aikin cikin dace da kuma ƙoƙarin kamantawa da abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Dole za mu dakata a nan. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama a zama na gaba, za mu ci gaba da koro waɗannan nau'i na kurakurai domin dai a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.